Yana cewa anna Rasulullah qala, yace manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranan ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alheri ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, manzon Allah ya sake cewa duk wanda ya yi imani da Allah da ranan ƙarshe, falyukrim jarahu, ya karrama makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, manzon Allah ya sake cewa duk wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe, falyukrim dayfahu, ya karrama bakonsa. Kaga abubuwa guda wajen wato ainihin uku kenan da manzon Allah ya lissafa, wanda wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da hadisin a namba ta 7475, Muslim ya fitar da hadisin a namba ta 47. Idan muka ɗauki hadisin farko da annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alheri ko ya shiru. To shi dai alheri kowa ya san shi abin soyuwa ne a faɗa. To in ba alherin fa sai a yi shiru kenan. Idan har ba alherin kuma aka ce za a yi magana, to abin da za a faɗa sharri ne. To abin da annabi ne yake lizumta mana shine ƙoƙarin kiyaye harshen mu. Ka faɗi alheri. Faɗin alheri yana daga ciki yawan karatun Alkur'ani. Faɗin alheri akwai yawan zikiri. Faɗin alheri akwai yawan istighfari. Faɗin alheri akwai yawan addu'o'i. Faɗin alheri akwai yawan koyar da mutane ilimomi masu amfani. Faɗin alheri daga ciki akwai umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Faɗin alheri akwai kalma masu daɗi zuwa ga masu imani. Idan ka rasa wa'innan abubuwa, to duk abin da zaka faɗa idan baya cikin abubuwan da aka lissafa ko wasunsu, to yin shirun ka shi yafi alheri. Wannan ko ka'idar ko a wani guri zaka zauna kai rayuwa, a majalisa ne, to ka lissafa duk abin da zaka faɗa ko dai ya zama alheri ko kai shiru. Wajen kasuwanci ne, ya zama duk abin da zaka faɗa ko dai ya zama alheri ne ko kai shiru. Domin in bai zama alheri ba, to ka'ida sai ka faɗa sharri. Yasa ko labari mutum ya kawo maka, kafin ya ida labarin sai ka ce alheri ne ko sharri. Idan ya ce maka alheri ne, to sai ka ce to karasa. Idan ya ce maka a'a ba alheri ba ne, to ba ka buƙatan ka yi bincike me zai faɗa, kar ma ya faɗa tunda ba alheri ba ne. Domin a bisa ka'idar da annabi ya faɗa shine ko dai ka faɗa alheri ko kai shiru. Kenan ko labari mutum zai baka, idan ya zama ya faɗa cewa ba alheri ba ne, to baka buƙatan kuma ka saurari me zai faɗa ko kuma kai binciken abin da zai faɗa, kawai kai shiru. Ko labari magana za a yi maka akan wani mutum, wani ya ce maka ka san wane, sai ka ce eh, to ka san me nake so in gaya ma a kansa? To kafin ya ƙarasa sai ka ce mishi alheri ne ko sharri. Idan ya ce maka a'a ba alheri ba ne, sai ka ce to yi shiru kawai, ba ma buƙatan jin abin da ba alheri ba. Kaga a nan ka kuɓutar da kanka, ka kuɓutar da shi, saboda man ba za ka shiga cikin haƙƙinsa ba, bare kuma ka shiga cikin haƙƙin Allah. To da za mu yi riko da wannan hadisin, zai zama mun taƙaita sharri tsakaninmu. Sharri zai rage yawo, zai rage shiga cikin junanmu, sannan za mu rage cusa ƙiyayya tsakaninmu. Saboda me? Duk abin da wani zai zo ya faɗa maka in dai ba alheri ba ne, to yin shirunsa ya fi alkhairi, ko mun mahimmancin abin da zai faɗa, ko mun mahimmancinsa. Sannan idan muka duba da annabi ya ce ko dai mutum ya faɗa alheri ko ya shiru, yin shirun ka hutu ne gare ka. Da wani farko baka bata lokacinka ba, na biyu kuma baka wahal da kanka ba wajen ƙoƙarin sai ka ɓata wani. Sannan mutum ya koyi Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana faɗin wani magana, yana cewa man kathura kalamuhu kathura saqatuhu, wa man kasura saqatuhu kasura zunubuhu, wa man kasura zunubuhu fannaru aula bihi. Duk mutumin da ya zamana cewa yana yawan magana, to dole kurakuransa za su yi yawa.
Duk wanda kuskurensa ko yayi yawa, to zunubansa za su yi yawa. Duk wanda zunubin shi yawa, to kuwa wuta ita tafi cancanta da shi. Haka za ka ga mutanen da suka fi kowa sharri a cikin al'umma su ne mutanen da ba su da waigi cikin maganganunsu. Su ne mutanen da suka fi kowa yawan surutu. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, annabi ya ce mutanen da na fi tsana, wanda suka fi tsanu, suka fi mummunan matsayi a wajen Allah, Allah ya fi tsanansu, Allah baya ƙaunansu, su ne mutanen da suke da yawan surutu. Domin yawan surutu idan ba alheri za ka faɗa ba, dole za a sami yawan ƙarya, yawan gulma, yawan giba, annamimanci, duka an munafinci. Sai ka samu mai yawan surutu yana da alaƙa da wayannan abubuwa. To shi sa alamun natsuwa zaka ga mutum baya yawan magana sai inda ta dace da yadda ta dace, sannan zaka ga mutum yayi magana. Da haka kana iya zama ka ga mutum yana surutu a majalisa, tun daga nesa kana jin muryarsa, amma zaka wayi gari ka ga cewa wannan surutun da zai awa ɗaya biyu yana yi baya iya ba da koda sakan 30 a karatun Qur'ani. To kaga wannan kam yana cikin halakakku, yana daga cikin halakakku. Hadisi ya tabbata daga annabi wajen kaya mana mu kiyaye maganganunmu. Akwai magana da zaka fara in ji manzon Allah. Annabi ya ce innal abda la yatakallamu bi kalimatin, mutum zai dinga faɗin wata magana min ridwanillah, wannan magana tana daga cikin magana ta yaddan Allah, ko dai istighfari ko zikiri ko umarni da abu mai kyau. Mutum ya gushe bai gushe bai yana yawan faɗin alheri, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yulqi laha balan, bai ma ankara ba ko bai ma damu da ita ba, bai ma ɗauka tana da wani matsayi ba, bai ɗauke ta wani abin mai mahimmanci ba. Annabi ya ce yarfa'uhu Allahu biha darajat. Dalilin wannan kalaman da yake faɗa, dalilin haka sai kan darajarsa ta dinga girmama a wajen Allah. Darajarsa sai ta dinga girmama a wajen Allah. Akwai wanda za ga yana da, za ka ga akwai mutanen da suna da wasu ɗabi'u ma, kalamai ne suke faɗa, amma za ga kalmomin suna da kyau, amma ya zama ɗabi'a su duk in sun zo ana sanin su da wannan magana. Akwai wani mutum da na ji labari, idan ya zo ya ga kuna zaune sai ya ce, wane kana son manzon Allah? Sai ce eh. Kai fa kana son annabi? Sai ce eh. Duk in ya zo majalisi sai haka, kuna gamawa sai ya ce to haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, wuta ta haramta ga zuciyar da ta so annabi Muhammad. Shi wannan shine ɗabi'arsa, shine in ya zo waje sai ce wani kana son annabi? Sai ce eh. Kai ma kana son annabi? Sai ce eh. To haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, wuta ta haramta ga zuciyar da su so annabi Muhammad. Kaga kenan wannan kalmar da kaga yake faɗi, to zai ɗauka ba komai ba ne, amma kalma ce da take daga darajar shi a wajen Allah. Me yiwa akwai wanda zaka same shi kawai duk wayan gari sai kaga ya rubuta a status ɗinsa ko a Facebook, jama'a mi yawaita istighfari da safe da yamma. Iya abin da zai rubuta kenan. Wannan kalmar da ya faɗa bai san girmanta a wajen Allah ba, za ta daga darajarsa fiye da yadda baya tsammani a lahira. Ko kuma ranar juma'a kaga akwai wanda duk juma'a su kuma abin da suke rubuta shine jama'a kar a manta da salatin manzon Allah, mu yawaita wa annabi salati ranar juma'a, sai ya rubuta a status ɗinsa. Kar ka sha mamaki, wannan kalmar ita ce sharadiyar tsiransa a ranar kiyama. Saboda me? Kalma ce da ya faɗa, annabi ya ce ta yaddan Allah, ba zai gushe ba yana faɗanta har sai an wayi gari wannan kalmar ta zama mafi daraja a cikin ayyukansa. Akwai wanda za ga daga cikin ɗabi'unsa shine duk ranar litini da Alhamis ya ce jama'a yau litini fa kar a manta da azumin nafila. Ranar Alhamis in yayi sai ce jama'a yau Alhamis kar a manta da azumin nafila. Duk Alhamis sai yayi haka, duk litini sai haka, sai ya dinga tunasar da masu imani. Wannan kalma kaga yana faɗa, kaga bai ma damu da ita ba, yana da yi ne, amma annabi ya ce wannan kalma sai ta daga darajarsa a wajen Allah bai sani ba. Haka annabi ya sake faɗa ya ce wa innal abda, za a iya wayan gari ka ga mutum la ya takallamu bi kalimatin, yana faɗin wasu kalmomi min sakhatillah, kalmar nan za ta iya fusata Allah.
Kalma ce ta izgilanci, kalma ce da tana iya fusata Allah. La yulqa laha balan. Annabi ya ce ana iya wayan gari ma bai ma damu da maganar ba, ya faɗe ta kawai a iska, yana ganin maganar ba mai girma ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hawi biha fi jahannam. Wannan kalmar tana iya sanadin ya kai shi wuta, ya gangara cikin wutan jahannama. Shi sa Almunawi ya faɗi wata magana a cikin jawabin sai yake cewa aksaru ma yudkhilul muwahhidin annar, sai ce mazalimul ibad. Mafi yawancin abin da ke kai masu tauhidi wuta, in ji Almunawi, ya ce shine haƙoƙin mutane. Zaka iya ganin mutum yana kula da sallah, yana kula da azumi, yana kula da duk abin da ka sani, kama kana iya wayan gari ka gan shi a lahira kuma cikin wuta. Munawi ya ce yana da alaƙa da haƙoƙin bayi. Domin me? Ya faɗi wata kalma da ya fusata wasu, wannan kalmar kuma sai ya zama ya fusata Allah. Ko yi wata magana da ya zama maganar tana da alaƙa da wa? Da haƙƙin Allah. Ya faɗi maganganun da ya ga dama. To kaga wannan wani abin ma rubutu za ka yi, wannan rubutun kuma ka rubuta ka aji, amma na rantse maka da Allah, wannan rubutun da ka rubuta shine hujjan shigan ka wuta a lahira. Baka sani ba, ka rubuta ka aje kuma ka manta. Amma shi Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya. Shi Allah bai manta ba, saboda dai duk gudun ka sai ka zo ka same shi, kuma zai halatto da abin da ka aikata ko ba jima ko ba daɗe. Da haka ko wanda za a gama izgili, in ka mishi wa'azi sai ya izgilanci, ya mayar da martani mai zafi, ya zazzagi masu wa'azin. Kalmomin da zai faffada za a ga kalmar har suna taɓa Allah. Su Suhaib ne fa cikin sahabban manzon Allah, suna zaune a bakin majalisa da su Bilal. Sayyidina Abubakar ya zo wucewa, Abubakar yana cikin su. Sai ga Abu Sufyan ya zo wucewa. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Sai suka kalli Abu Sufyan, sai suka fara maganganunsa, suna cewa kai, wannan Abu Sufyan nan, idan da a ce takobi ta yi abin da ya dace ranar yaƙi, da bai kamata Abu Sufyan yana yawo a doron ƙasa ba. Sai Sayyidina Abubakar sai ya faɗi, sai ya kalle su, sai ya ce kai, yanzu ku kuke faɗin wannan magana ga wannan dattijo, kuma shugaba ga Quraysha a wannan gari, shugaban manyan mutanen wannan gari? To sai ya tashi, sai ya miƙe, sai ya tafi wajen manzon Allah. Yana zuwa sai ba annabi labari. Shi Abubakar kenan. Sai ce ka ji abin da ya faru tsakanina da su Suhaib? Sai annabi ya ce wa Abubakar, wallahi idan har ka fusata su, idan ka fusata ‘yan uwanka musulmi saboda Abu Sufyan, to Abubakar ka fusata Allah. In har abin da ka faɗa ya ɓata wa su Suhaib rai, to ka sani Ubangiji yana jin haushinka, Abubakar. Abubakar ya tashi cikin rawan jiki, ya tashi ya samu su Suhaib ya ce dan girman Allah, magana da na faɗa ta ɓata muku rai? Suka ce a'a. Sai ya ce to alhamdulillah. Kaga kenan anan maganar nan tana iya sabbaba fushin Allah, duk da kasantuwar shi yana ganin kama akan daidai yake. Amma yaya za a yi ya fifita kalmar da suka faɗa, ya fifita Abu Sufyan alhali shi kafiri ne, akan kalmar da suka faɗa? To dama kafiri in a wajen yaƙi ba a kashe shi ba, ina ya kamata a kashe shi? To shi dai ya tsira. To amma shi su Suhaib abinda suka yi a lokacin annabi ya goyi bayan su. To ku sani duk wani abin da zaka faɗa wanda zai fusata Allah, to wannan abin na iya sanadiyya wallahi ran kiyama ka zo ka tashi 0 over 0. Domin Allah ya riga ya fushi da kai, ba alherin da zai saurara daga gare ka. Yasa yana daga cikin wajabci kafin kai magana ka tuna abin da zai je biyo baya. Kuma ku ringa tuna wannan ayar da Allah ya ce iz yatalaqqal mutalaqiyan, sai ce me? Anil yamini wa anil shimali qa'id. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana da mutum zai faɗa face a tare da shi akwai masu kula da ruwa cikin mala'iku suna rubutawa. Babu wani lafazi, ma yalfizu min qawlin, magana da in kai sai a rubuta. Rana kaza ga watan kaza ka yi wa addinin Allah izgilanci. Rana kaza ga watan kaza ka zagi masu imani. Rana kaza ga watan kaza ka yi gulman wane. Da dama wannan zai iya zama maka matsala a ranar kiyama. Daga nan ne sai ranar kiyama, kamar yadda ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ran kiyama za a bijiro mana da duk lokutan da muka bata a duniya, duka awa bayan awa, minti bayan minti, sakan bayan sakan. Bala dukkaninmu sai an bijiro mana da wannan lokacin, tun daga lokacin da aka zama mukallaf, aka kallafa maka ibada da dokoki. To lokacin za a zo ran kiyama, awoyin da ka yi a duniya za a bijiro maka da su gaban Allah, a bijiro da su a gabanka. Haka mintunan da ka yi za a bijiro da su. Manzon Allah ya ce babu wani sakan ko minti da za a bijiro maka da shi, idan ka lura a cikin wannan sakan din ko a wannan a ciki babu ambatan Allah, face sai ka ji cewa ka yi hasara a ranar kiyama. A ranar sai ka yi da ka sanin da baka taɓa yi ba, cewa menene yasa wannan awon guda ɗaya da ya wuce a cikin ta ban ambaci Allah ba. To kaji a nan wajen sai manzon Allah ya ce ma jalasa qauman majalisan lam yazkurullaha fihi, babu wani majalisi da mutane za su zauna a cikinta har su tashi ba su ambaci Allah ba. Wa lam yusallu ala nabiyihim, a wayi gari kuna cikin majalisin ku yi taro har ku tashi ba ku ambaci Allah ba, ku yi taro har ku tashi ba ku yi wa annabi salati ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face a ranar kiyama, face wannan rana sai Allah ya yi wa mutane azaba dalilin haka, in ya ga dama kuma ya yafe musu. To kaga ya nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci ya zama bakinmu yana da alaka da ambatan Allah da kuma fatin alkhairi. In ba alheri ba ne mai shiru. Allah ya kiyaye. Sai kuma gaba ta biyu cikin hadisin sai ya ce man kana wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya karrama makwabcinsa. Karrama makwabci, idan kana da makwabci, abin da ake so ka gane daga cikin haƙoƙi mafi nauyi daga cikin haƙoƙin makwabci na farko shine ya zama baka cutar da makwabcin ba. Domin idan an ce ka karrama makwabcinka, wani yana tunanin cewa daga cikin karramawan shine ka nemi ka taimake shi. A'a, taimakon makwabcinka yana da alaka da daina cutar da shi. Shine kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, yake cewa al-muslimu, musulmi na gaskiya in ji manzon Allah, shine ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadi, shine wa'inda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa da cutarwan bakinsa. Da haka idan baka iya amfanar da mutum ba, to kar ka cutar da shi. Ita kanta rashin cutarwan karramawa ce. A wayi gari baka cutar da makwabcinka ba, to yana daga cikin haƙƙin kula da haƙƙin maƙwabtaka. Abu na biyu sai manzon Allah ya ce duk wanda ya kwana a koshe makwabcinsa yana da yunwa a tare da shi, manzon Allah ya ce wannan mutumi bai da imani. Wannan mutumi, in ji manzon Allah ya ce, bai ma yadda akwai lahira ba. Domin duk makwabcin da ya kwanta da shi alhali ya koshi kuma yana sane da makwabcinsa bai ci ba bai sha ba, kuma yana da abin da zai iya taimakon makwabcin, manzo Allah ya ce wannan mutumi bai yadda akwai lahira ba. Domin da ya yadda akwai lahira, da ya kamata ya taimaki wannan makwabcin nasa. Ya taba karanta a cikin wani kissa, na taba kawo muku a munasaba irin wannan. Makwabci ne ya shiga cikin halin kakanikayi, bashi suka yi masa yawa, har ta kai ga ya nemi hanyar da zai iya biyan bashin ya gagara, sai ya sa gidansa a kasuwa. Gidan da yake zaune sai ya sa a kasuwa. Da ya sa gidan a kasuwa, sai ya tattara kayansa ya fitar da shi gidan, ya sa gidan a kasuwa. Sai ya zamana kullum makwabcin sai ya zo ya zauna a bakin ƙofar gidan ya tagumi. Wata rana makwabcinsa da ke kusa da shi ya zo wucewa, sai ya gan shi a cikin damuwa, sai ce me ya faru? Sai ce na sa gidana a kasuwa ne. Ya ce kamar ya? Sai ya ce basussuka ne suka min yawa, sai nake ganin ya kamata in sa gidan a kasuwa in biya basussuka.
Sai ce, nawa ne kuɗin gidan? Sai ce, kuɗin gidan kaza da kaza ne. Sai ce, to in Allah ya da zan kawo ma kuɗin gidan, zan siya. Sai ce, to ba matsala. Ranar da ya zo sai ba shi kuɗin gidan gam da gam a hannu. Sai ya ce, to koma cikin gidanka ka zauna, na bar maka har abada, ka je ka biya bashin. Kaga wannan shine haƙƙin wa maƙwabtaka. Amma yanzu rayuwar da ake, makwabci yana jira ka shiga bala'i ya yi murna. Makwabci yana baƙin ciki alheri ya shiga gidanka. Makwabci yana baƙin ciki hatta kai wa gidanka plaster yana baƙin ciki. Makwabci yana baƙin ciki hatta kai wa gidanka fenti. Saboda mugun rayuwa yau da ake ciki na mugun ɗabi'u da muke da shi wajen cutar da makwabtakanmu. Hatta public disturbance da ake da shi yau, za ka samu ana cikin matsaloli, ka sa ƙarar kiɗa ya ƙure ya damu makwabcinka, sai ka zo ran kiyama ka yi wa Allah jawabin haƙƙin nan nasa da kaci. Hatta Qur'ani ba a yarda ka saka ka ƙure shi domin ya cutar da makwabcinka ba, ya hana shi bacci. Kuma ya ji abin da kyau? To za a ga da dama daga cikin ko masu irin wannan cutar da makwabta, su ba sa so a musu wannan cutarwa. Kwata-kwata idan da za ka rama 1/5 ɗin abin da suke maka, da duk gari sai an ji. Amma kai sun maka ka shanye, amma ran da ka rama guda ɗaya sai kuma a fara bala'i. Wata rana wani yana da makwabta, sai aka ce to shi wannan makwabci, aka ce su kullum suna addu'o'insu na coci, sai ta damar shi da ya zai musu complain, ce da Allah dan rage, suka ce su ba ibada suke. Ta hana su bautan Allah ne. Ce to shi kenan, Allah ya kiyaye. Wanda ya bari suka fara ibada, sai nemo garwashi ya zuba barkono a ciki, sai hayaki ya tashi ya dinga shiga. Sai suka ce da Allah ya kashe hayaki, ya ce shi girki yake, in ku ibada kuke to ni girki nake. Haka in kuka ce gidana ne kamar yadda kuma kuka ce gidanku ne, aka ku banni in girki na, ku ba ku je ku ibada ku. Yana da gaskiya ko yana da gaskiya? So daga nan ne sai aka zo aka hau teburin sulhu, to a daidaita kowa ya rage, waddu law tudhinu fayudhinu. To da dama mutane ba su san haƙƙin maƙwabtaka ba, babu abin da ya dame su. Za a iya wayan gari rayuwar mu ta kai matakin da makwabci zai iya rashin lafiya cikin dare, a tashe shi za a kai shi asibiti, makwabcin yana da mota ya hana makwabcin a kai shi mota a kai makwabcin asibiti. Na rantse maka da Allah ana irin wannan rayuwar. Ga mota a nan, amma makwabcin matar shi na kuda ya kama ta, amma a je wajen makwabcin a ce dan Allah ka ba da aron mota mu kai wannan mata asibiti a ceci rayuwarta da rayuwar ɗan. Ni na sha jin labarin makwabtan da suka hana mota wa ƴan uwan makwabtansu a kai su asibiti. Kaga wannan su ne mafi sharrin makwabta, mafi sharrin makwabta kenan. To shi sa manzon Allah ya siffanta su da marasa imani. Annabi ya ce duk wanda ya imani da ranar ƙarshe karrama makwabcinsa, karramawa kar ka cutar da shi, kuma duk abin amfani ka amfanar da shi. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah, wane ne ya kamata in fi kyautata mawa cikin makusanta? Annabi ya ce makwabcinki da yake kusa da kofanki. Allahumma sai in ya wadata. Idan ya wadata to shikenan, sai a tsallaka a je a kai ma mabukata. Amma idan har talaka ne, to duk abin da zaka raba na alheri to shi ya fara samu. Haka ake yi, musulmi ne kowa ko kirista, duka, ko musulmi ko kirista, in makwabci ne idan ana raba alheri to a bashi, ya halatta. Wannan yana bayuwa zuwa ga fahimtar addinin musulunci, da kuma in ma suna da wata kiyayya ga musulunci sai ya sassauta musu wa wannan kiyayyar. Haka nan hadisi da ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril ya sako zuwa gare ni, ban gushe ba, bai gushe ba yana mun wasiya in kiyaye haƙƙin makwabcina, a sai ne da sai da na yi zaton cewa ko da ma in na mutu kila makwabci ma zai iya cin gado na, saboda me? Irin yadda na ga Jibril ya matsa wajen a kiyaye haƙƙin. Sai hadisi na uku, manzo Allah ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya imani da Allah da ran ƙarshe kiyama to ya karrama bakonsa. Idan kana da bako ka karrama shi, yana daga cikin imani da Allah. Yin karrama bako, ba mai karrama bako sai karimi.
Domin me? Karrama bako aiki ne irin na annabawa, yana daga cikin ɗabi'un annabawa. Shi yasa da haka aka ce duk mutumin da yake wulakanta bako to baya daga cikin al'umman Annabi Muhammad, kuma baya daga cikin masu koyi da Annabi Ibrahim. Kuma idan bako ya zo wajenka, ana so ka mishi karramawa tsawon kwana 3 kana mai hidima. Wannan shine sunna. Bayan kwana 3 to wannan hidima ta kare. Duk abin da za ka yi sama da kwana 3, manzon Allah ya ce sadaka ne. Amma in ya zo wajenka to tsawon kwana 3 wajibi ne ka kula da shi, ka ba shi abinci, ka ba shi ci, ka ba shi sha, ka ba shi wajen kwana tsawon kwana 3. Annabi ya ce bayan kwana 3 to ya san inda dare ya masa. Duk abin da ka ƙara masa to ya zama sadaka, ba dole ba ne. An fahimci abin da kyau? Har annabi sai ya matsa. Kaga a yadda ake kiran mutane kan cewa su girmama baki su karrama su, to kuma sai annabi ya kira ga su bakin, ya ce kai kuma bako kar ka zo ka daɗe a gidan mutum har ka kai matsakin da zaka gundure shi. Tunda aka ce kwana 3, to wani bakon yana iya zuwa ya wata 1 zuwa 2 a gidanka, ya matsa kuma kai ta hidima. Da za ka nuna ka damu sai a ce ba ka son baki. A'a, ai maganan bakin kwana 3 ne kuma ya ƙare. Kai kuma kar ka ci gaba da zama ƙarƙashinsa. Manzon Allah ya ce a kai matakin da zaka ƙure shi ta yadda ba zai kuma iya ɗaukan nauyinka ba. Domin duk abin da zai ƙara sama da kwana 3 to ya zama wa sadaka. An fahimci abin da kyau? Shi yasa daga cikin ladabi na abin da ya shafi karrama bako shine idan kai bako to ana so a ga sakin fuska tare da kai. Abu na ɗaya kenan, ma'ana ka sakar masa fuska, kamar yadda Bahaushe yake cewa shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Abu na biyu, ana son ka zauna da bakon ku hira. Kar ba kai bako kuma ka zo kai ka bayan kun gama gaisa kai ka bashi ya zauna shi kadai, baya daga cikin sunnar Manzon Allah. Da haka sunna shine ka zauna ku gaisa. Idan daga garinku ya zo ka tambaye shi mutanen garinku, ya labarin wane, ya haka ake yi, shine sunna. Da haka bakon zai saki jiki ya ci gaba da wato ainihin zama a gidan kuma ya bada labari mai kyau a kanka. Yasa idan kuka kalli kissan Annabi Ibrahim a cikin ayar da Allah ya kawo labarinsa, za ku ga ya bada darasi wajen guda 4. Wannan aya ita ce da Allah ya ce hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin. Allah ya ce iz dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Da labarin Annabi Ibrahim da bakinsa, Allah ya ce labarin bai zo maka ba ya kai Annabi Muhammad. Yayin da wa'innan baki suka zo, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Suna zuwa da ya gansu sai afka cikin gida. Yana zuwa ya yanka dabba, ya yanka wato ainihin dabba ya gasa musu ƙoshashshiyar dabba. Ka je da Qur'ani ya ambace ta, faja'a bi ijlin samin, wato mafi darajan abin da ya mallaka na dabba ita ya yanka ya gasa musu ita. Faqarrabahu ilaihim, sai kusanto musu da wannan abinci. Qala ala ta'kulun, ku ji kalmar ala ta'kulun, bai ce za ku ci ba. Dan duk mutumin da ya zo da bako ya tambaye shi kan cewa za ka ci, to ruwa ce. Abinda ake buƙata, ala ta'kulun, ba kwa ci abincin ba, ku ci mana. Kaga anan ya ba mu darasi na farko cewa Annabi Ibrahim da ya ga wa'annan bakin sai marmaza ya shiga gida, ya zo musu da wa, ya zo musu da mafi darajar abin da yake da shi. Abu na biyu sai ya ce musu ba kwa ci ba, ma'ana yana kwadaitar da su su ci ko zai ji daɗi, ma'ana ku ci in ji daɗin cewa na karrama ku. Abu na uku, da ya zo musu da abincin sai ya kusanto musu da abincin kusa da shi. Ba wai ka aje abinci gaban ka kana bismillah ba, wannan rowa ce. Ya za kana cin abinci haka bismillah malam fa ƙarya ne, marowaci ne kai. Ai ka'ida gabana zaka kama zauna a gaba ka ce bismillah, ko ba haka ba? Sai ya batso da shi tsakankaninsu. Wani yana daga cikin tarbiyyan tarban bako. Sannan idan kuka na gaba bai matsa musu akan sai sun ci ba, baya daga cikin tarbiyyan tarban bako ka dinga matsa ma mutum sai ya ci abin. Idan ka ce mishi bismillah ka ci mana, a ba kwa ci ba, to sai ka rabu da su. Amma akwai waɗanda suke da ɗabi'an ku ci mana, Sai sun matsa maka kamar za su ma dole, baya daga cikin tarbiyya. Dan ta iya mutumin nan yana rashin lafiya, yana rashin lafiya, ko kuma ka kawo mishi abin da in ya ci din zai iya taya mishi da wata cuta da yake da shi. To da haka sai ka ƙyale shi, ko kuma ka cinye mana. To ya ci iya abin da zai iya ci, inda zai ci sama da haka zai iya shiga cikin wata matsala. To wannan baya daga cikin tarbiyyar tarban bako, a wayi gari mutum ya dinga matsawa mutum dole sai ya ci. Idan ka ce bismillah a ci mana, ga ruwa nan a sha, ga wannan a ci, shikenan sai ka rabu da shi. Idan ya ci to alhamdulillah, in bai ci ba to yana nuna alaman baya buƙata ne, ko yana koshi, ko kuma akwai wata damuwa. An fahimta? To shi yasa ya ce ala ta'kulun, kaga at-talattuf kenan, ya musu kalma mai daɗi, ba kwa ci ba. To shine sai suka ce mishi ai mu ba mutane ba ne, mu wato ainihin mala'iku ne, mu ba ma cin abinci. To daga nan ne sai ya fahimci cewa wayannan ba mutane ba ne, wato mala'iku ne. Sannan a shi batun maganan tarban bakon nan, wannan kalmar ta tarban bako yana daga cikin ɗabi'an da duk wanda kaga ya sifanta da shi, to sifa ce ta masu nasara a rayuwa. Da wahala kaga mutum ya ɗabi'untu da sifan girmama baƙi da tarbansu, ka ji ma ana mishi wato ainihin laƙabi da mai masaukin baƙi, to shine yafi kowa daraja cikin mutane. Duk mutumin da ka ce shine mai masaukin baƙi, to an darajta shi, wanda yafi kowa rabo kenan. Me yasa? Shine dalilin hadisin manzon Allah. Domin wannan ɗabi'un ku lissafa, duk wanda ka gan shi da wannan ɗabi'un mutum ne mai wanda ya fi kowa daraja da kuma cin nasara a rayuwa, sannan mutum ne wanda yake da wahala kaga ya wulaƙanta. Shine na farko akwai as-silatur rahim. Duk mutumin da kaga ya fi yawan sada zumunci, to mutum ne da wahala kaga wulakantarsa a rayuwa, da wahala kaga ya wulaƙanta. Na biyu shine mutum ya zama mai gaskiyan zance. Idan zai magana gaskiya zai faɗa, duk abin da ka ji ya faɗa maka ka je ka bincika za ka ga haka ne. Duk wanda ka gan shi da wannan sifa, to da wahala kaga ya wulaƙanta a rayuwa. Mutane ne da wahala a yi nasara a kansu. Abu na uku shine mutumin da aka wayi gari yana yawan ɗaukan ɗawainiyar mutane masu rauni, marayu. Ɗabi'unsa shine duk wanda ya ga ya kasa sai ya taimake shi. Da wahala ka ga gazawarsa a rayuwa ko kuma faduwansa. Mutum na wato ainihin huɗu shine mutumin da ke girmama baki, wanda duk inda bako ya sauka zaka je yana ba da labarin kirkinsa. To da wahala ka ga faduwansa a rayuwa. Mutum na wato ainihin biyar shine mutumin da aka wayi gari duk wanda ya shiga matsala gidansa yake yowa. Da ka shiga matsala kawai in ka kira shi a waya, to in Allah ya da an warware. Duk wanda ka gan shi da wannan sifa, sifa ce ta annabawa, ba kuma kowa ke iya ɗaukan wannan sifar ba sai mutumin da Allah ya zaba. Domin wannan sifa ce ta manzan Allah da Nana Khadija ta faɗa. Domin kuwa Nana Khadija ta lissafa wa'annan abubuwan lokacin da manzan Allah ya tafi kogon Hira, lokacin da ya tsorata bayan ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga abin da bai taɓa gani ba. Shine da ya fito daga kogon, jikin shi na rawa, yana dathiruni dathiruni, ki rufe ni da bargo, ina ji tsoro. Da ta zo ya shiga gidan, Nana Khadija ta rufe manzon Allah, daga jikin shi na rawa, sai ya faɗi wata kalma, sai ce Khadija, ina ga ƙarshe na ya zo. Sai Nana Khadija ta ce a wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan, manzon Allah har abada ba za ka wulaƙanta ba. Ta ce dalili kuwa kai manzon Allah mutum ne mai sada zumunci, na biyu kai mutum ne mai yawan magana da gaskiya, na uku kai mutum ne mai ɗaukan nauyin masu rauni, na huɗu kai mutum ne da ya zamanto cewa yana girmama baki, na biyar kai mutum ne da duk wanda ya shiga musiba gidanka yake yiwa. To wanda mai ɗabi'a zai wulaƙanta? Ba zai taɓa wulaƙanta ba. Da haka kaga ashe girmama baki yana daga cikin wa ɗabi'u masu kyau. Shi yasa kaga akwai hadisin da manzo Allah ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Manzo Allah ya ce ai an aiko ni dai ne mun in cika guraben ɗabi'u masu kyau. Me yasa manzo Allah ya faɗi wannan magana? Dama Larabawa tun kafin zuwan manzon Allah yana daga cikin ɗabi'un da suka shahara da shi akwai girmama baki. Da manzon Allah ya zo sai ya ce to ni kuma na zo ne in cika duk wani ɗabi'a da ya saura mai kyau domin al'umma zamanto sun sifanta da wa'annan ɗabi'u. Allah ta'ala ya samu dace. Da muke da lokaci. Lokaci yayi, domin gama hadisin a daidai.